Za ki min abu ɗaya sannan sai ki tafi, kin yadda? Jarud ya faɗi out of control. Shi bai ma san ya faɗi ba. Cikin hanzari Batul ta ce, "Ehe, na yadda, zan yi." Yadda ta amsa ya ba ma Jarud tabbacin da gaske tana so ta je gida. Ya yi shiru, ya rasa me zai ce mata. Ita kuma ta zuba masa ido tana jiran ta ji me zai ce. Har aka yi 5 minutes bai ce komai. Batul na tsaye, 2 minutes ya sake shuɗewa. "Ka gaya min ko in tafi kawai," Batul ta faɗi cikin ƙosawa. Bai ankare ba ya ji bakinsa na magana. "Ki cire hijabin jikinki again, ki cire dukkanin kayan jikinki, in ga skin ɗinki for 10 minutes, sai ki tafiyar ki. Ki kwana ɗaya ma sai ki dawo gobe." Sai dai kawai ya tsinci bakinsa na faɗar wannan maganar kalaman ba tare da ya ankare ba. Dan shi dai wallahi ba zai faɗi ba, amma ya kasa danne abin da yake ransa. Kawai zalla komi nata yake so gani yau, ko hankalinsa zai kwanta. Ya jima yana cikin bala'i, ƙiri-ƙiri baya bacci. Ya tabbatar in za a gwada sa sai an ga hawan jini, an ga jininsa ya kai 200 yanzu, duk akan yarinyar. Ha! A matuƙar razana Batul ta ji Jarud da wani irin kallo, kawai so take yi ta tabbatar wannan maganar iskancin daga bakinsa ya fito, saboda ya yi maganar kuma kamar ba shi ya wani shakunu ya tsare gida. Ita wallahi ko za a kashe ta ba za ta taɓa tsammanin zai yi wannan maganar ba. Dama an ce mutane shiru-shiru 'yan iska ne. Bata yadda ba sai yau. Kawai ta yi ƙasa da kanta, kunya ga baki ɗaya ta rufe ta. Ji take yi kamar ta nutse. Shi ya yi maganar amma ita take jin kunya. A ranta ta ce, dattijo da shi amma ɗan iska ne mai son ganin tsiraicin mata. Shi kansa Jarud da ya yi maganar sai da ya ji nauyinta, amma ba yadda zai yi ne. Amma babban mutum kamar shi bai dace a ce ma ya yi wannan ma, wallahi bai da yadda zai yi ne. Ji yake yi kamar kawai ya kai mata damƙa ya mammatsa wannan kan nonon nata. Tun ɗazu kawai saitin kan kaciyar nononta yake kallo. Kina ji? Out of control, ya rasa ma ya zai yi, duk ya duburce, kuma ya fahimci kamar ba za ta aiwatar ba. Yarinyar na da kunya, saboda tun da ma ya yi maganar ta ƙi yarda su haɗa ido. Batul ta yi shiru bata amsa shi ba. Ya rasa ya magana. Gun wasan yara za a kai ni, kuma zan je gidan mamanka. Ta ƙarashe tana hawaye kamar an saki famfo sha ƙwalla kuwa ta wanke mata fuska. Jarud da ya ƙure ta da ido sai haɗiye yawu yake haka, amma ya ce, "Ai na ce za ki je har ki kwana ma, gobe ma zan sake barin ki ki je in kika dawo. Jibi ma haka, amma please dan Allah ki bari yau da ɗaya tak na ga jikinki. Daga yau ba zan ƙara ba, dan Allah." Batul da idanuwanta ke ta ƙwalla ta ɗago ta kalle sa, ta ga shi ma ita yake kallo. Ta yi saurin sauke idanuwanta ƙasa, kunya kamar ta nutse ƙasa. Ta kuma fashewa da kuka, tana kuka tana faɗin, "Gaskiya ni ba 'yar iska ba ce, ba a min wannan tarbiyyar ba. Ammu ta ce kar in bari wani ya ga jikina tunda ni ba 'yar iska ba ce." Ta ƙarashe tana fashewa da kuka sosai. Har ga Allah tana son ta fita, amma ba za ta iya abin da ya ce ba. Jarud da ke kallonta ya ji ta kuma shiga ransa, jin yake yi kamar ya tashi ya rungumo ta jikinsa. Bai taɓa jin abin da yake ji ba, shi yasa baya iya controlling ko kaɗan. "To yi shiru ki daina kukan," Jarud ya faɗi. Ji yake yi kamar ya narke saboda azabar wutar ƙaunar da ke ruruwa a zuciyarsa. Ga gaban shi sai motsi yake. Batul da ke ta ambaliyar hawaye, domin akwai ta akwai arhar ƙwalla, ta dinga sharar ƙwalla wani na bin wani. Jarud sai kallonta yake, shi bai san saurin kuka ne da ita ba sai yau. Kai ka ce duka aka mata. "Na tafi?" Ta tambayi Jarud, still tana ƙwallon. Girgiza mata kai Jarud ya yi alamar a'a.
Yana numfashi a hankali saboda jaraba hajiyarsa sai azabar zaburowa take yi. Ai in dai kika ga kin tafi a gidan nan, to na ga jikinki ne. Ni ko na 5 minutes ne kawai, I just want to see you ne. Ina so in ga wani abu ne, ba wai ba ɗan ni ba ɗan iska ba. Har yanzu ma mamaki yake ba wa Batul. Dama an ce maza duk 'yan iska ne. Bata ƙara yadda ba sai yau. Tsugunnawa ya ta yi har ƙasa tana kuka ta ce, "Ni ba zan iya ba, kunya nake ji, kuma ina so in je gun Ammu da Ammo da gun wasan yara. Don Allah ka ji, ka mun rai ka bar ni in je." Yadda ta tsuguna a kan gwiwoyinta tana roƙon Jarur, ya ji gaba ɗaya ta bashi tausayi, uwa uba kukan na taɓa masa zuciya. Don haka ya ce, "Shi kenan, na amince, ki daina kuka." Farin ciki ya lulluɓe Batul jin ya ce ya da ta yi jin da ya ce ya amince. Amma na amince. Ta ɗago ta ce, "Da gaske ka amince?" Jarur ya ce, "Ye, na yadda, amma ki kwana." Amma a ranta sai nanata maganar iskancin da yake yi. Sai maganar iskancin da yayi take nanatawa a ranta. Iskancin da yayi take. Ta juya za ta bar falon sai murna take. Jarur da ke zaune ya tashi tsaye jiki babu laka yana faɗin, "Ki tsaya please for 2 minutes." Ya ƙara she yana wani haɗiye yawun da ke barazanar fitowa daga bakinsa. Batul ta tsaya cak daidai ta kai bakin ƙofa ta jiyo da ƙyar, sai addu'a take a ranta, Allah ya sa dai ba fasawa ya yi ba. Please tunda please ya ce ta ce, "Please tunda na yadda ki je." Ya ce, "Just once ki bari na taɓa please." Jarur ya faɗi cikin maraicewa. Batul ta zaro ido waje ta ce, "Me? Me?" Ta ce, "Me?" Batul da ke tambayar hawaye domin akwai ta akwai arhar ƙwalla. A in dai kika ga kin tafi a gidan nan, to na ga jikinki ne. Ni ko na 5 minutes ne, mun wuce wurin ko saboda na yi ɓata. Jarur ya ce, "Ye, na yadda." Ah. Haka dai Batul ta yi shiru bata gane maganganunsa ba, musamman da ya ce zai taɓa jikin mace ba sai ita, to me matan shi fa? Ta tambayi kanta tunda ta zo gidan nan ba jimawa. Ta tambayi Asiya ba yara ne a gidan. Asiya ta ce mata ai ba yara ko ɗaya, duk matan gidan ba sa haihuwa. To yanzu kuma ya ce mata bai taɓa taɓa jikin mace ba a rayuwarsa. Ta tsure sa da ido sai ƙara magiya yake. Batul ta rasa ya za ta yi, gashi sai magiya yake mata kamar za ta bashi wata uwar abin. "Taɓawa kawai zan yi please, kaɗan zan taɓa. Amma ma ba za ta sani ba." Jarur ya faɗi yana matso ta. Ta wani lumshe ido ta kau da face ɗinta gefe ɗaya. Ba yanda za ta yi, ta san kawai sau yau sai ya taɓa ta tunda ta riga ta zo ai ta bani. Amma ya za ta yi? Ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba, in ji kura. Har ga Allah ba ta ƙaunar a taɓa mata nonuwa. "Fito min da shi da kanki in taɓa nan please, in taɓa kan please." Jarur ya faɗi jikinsa na ta rawa, ya rasa ma ta ina zai fara. Sai kallon saitin gutsunta yake ta saman hijabin jikinta. Batul ta buɗe idonta ta kalle shi ta ce, "Kai babba ne, amma me za ka yi da nono? Don Allah yanzu ba ka jin kunya? Kai fa babba ne." "Ai nono na babies ne in aka haife su." Duk da Jarur na cikin wani mood sai da yayi murmushi. Kawai ya fahimci yarinta na ɗibar yarinya. Bai san sanda ya ce, "Amma ai firstly namiji ne kafin babies." Batul ta ce, "Don Allah to kar ka taɓa min. Wallahi ko umma na ba ta taɓa ganin jikina ba har a sha ko ni ƴar 'Yar iska ce. Jarud da ke kallon ɗan ƙaramin bakinta tana idar da magana bai san sanda ya kai bakinsa ya cafki nata ba bakin ba. Kamar tsohon maye, jiki na rawa, wani irin mugun tsotsa yake ma bakinta wanda bai san ya iya shi ba sai yau. Kawai daman leɓɓanta yake sha kamar zai shanye su duka, kamar zai cire bakin. Ba da wasa yake tsotsar mata leɓɓan ba, sai ƙara zuƙawa yake yana lotsawa tsotsawa. Jikinsa ya kama ɗaukar ɓari. Yau ce rana ta farko da ya fara da bakinsa a kan na wata har ya tsotsa bakin mace. Ba control, jikinsa sai ɓari yake. Hatta ita kanta Batul jikinta kakkarwa ya fara yi. Ta jingina bayanta da jikin ƙofar fitan saboda ji take yi kamar za ta faɗi. Ita ma yau ne rana ta farko da bakin namiji ya taɓa hawa kan bakinta. Su ne abubuwan da take faɗa. Jarud kuwa bai ma san abin da yake ba. Sai tsotsa bakinta yake, jikinsa na ta ƙara rawa. A hankali ya sakar mata ɗan nauyinsa kaɗan ba tare da ya sani ba. Azzakarinsa sai ƙara miƙewa yake kan tsakiyar kaciyarsa na ta zubo wani irin ruwa. Wani irin mugun azababben daɗi na ratsa shi. Ji yake kamar ya suma dan daɗi. Jijiyoyin azzakarinsa na ta amsar daɗin mace. Bai san mace na da daɗi ba a duniya sai yau. In za a bar shi ya dawwama yana shan bakinta mai mugun laushi da daɗi yana so. Ji yake kamar an sa wata zuma mai daɗi a kan leɓɓanta. Tsotson leɓɓanta yake yi kamar ba zai saki ba, kamar zai cire mata leɓɓan duka. Haka yake ji. Tun da ya zo duniya bai taɓa jin daɗin da yake ji ba a yanzu. Wani irin zuƙa yake yi. Zugin raɗaɗi ke amsa kuwwa a mararsa zuwa babban yatsansa na ƙafa dama. Tuni Batul ta ji wani irin yanayi ya ziyarci jikinta, duk da ba ta so amma ta matuƙar jin wani yanayi mai wahalar misaltawa. Tun tana jin daɗi kuma ta zo ta fara jin mugun zafi a leɓɓanta saboda tsotson nasa, leɓɓan ma sun fashe saboda mugun tsotso da yake musu. Abinka da bai taɓa ba sai yau. Ba sabon ba, ba sabon ba an yi sabon zani ko. Batul ta yi yunƙuri ta cire bakinsa cikin nata amma ya ƙi yadda har sau biyu, sai ƙara riƙo mata baki yake yi kamar tare aka halicce su da bakinta. Brain ɗinsa ya ɗau caji iya caji, ya kai hannu zai taɓa mata nono da two hands. Ta yi hanzarin riƙe masa hannu, ta yunƙura ta ture sa da sauran ƙarfin da ke jikinta. Da ƙyar ta iya ƙwace bakinta tana faɗin, "Wallahi zafi nake ji, bakina zafi." Batul ta faɗi amma ta kasa haɗa ido da Jarud ɗin saboda kunya. Jarud ya zuba mata idanuwansa da suka yi red, sai numfashi yake kamar wanda ya shiga gasar gudu. Idanuwansa ba su taɓa yin red ba kamar yadda suka yi ba yau. Ya kai geji. "Dan Allah me yasa kika fitar da ni daga duniyar daɗin nan? Gaskiya kina da daɗi, bakin ki laushi. Harshe nake so na sha yanzu please." Shi kansa bai san ya iya wannan maganganun ba sai Batul ta ƙara ƙasa da kanta. Mutum duk ya kwance mata. Har yanzu jikinsa rawa yake. Ita ma ba wai ta gama dawowa hayyacinta ba ne. Ya sa ta a baƙon mood. Ga leɓɓanta sai zafi suke yi. Ta yi kai hannu ta taɓa ta ji ba su fashe ba. "Zan taɓa nono ko in sha don Allah? Wallahi kina da wani abu a jikinki. Ban taɓa jin daɗi kamar na yau ba tunda na zo duniya. Dan Allah ni in kin dawo gobe ki dawo nan ɗakin ki dinga kwana, zan bar miki ɗakina ni in koma nan ɗakin ƙasa please." Kai, inna lillahi, bakinki zai kashe ni. Duk baya hayyacinsa yake wa'innan maganganun. Ya kai hannunsa ya kamo lallausan hannunta na dama. Ya shiga matsa shi yana lugurguta mata shi. So masu saurare na, ina tunanin nan ne na tsakiyar da na ce zan karanta muku. Idan wannan ne farkon zuwanki ko kuma zuwanka tashar mu, a daure a danna mana subscribe don jin wannan ƙayataccen littafin yadda ya faro daɗi a tsakiya. Kuma kun san daga farko zai yi daɗi, ballantana kuma a ce har a kai shi ƙarshe. Ku kasance tare da abokiyar taku farkon labarin. A hankali yake saukowa daga ƙerarriyar matattakalar benen, ƙafafuwan nasa Fari ƙar kamar a lashe, kai baka ce ya taɓa taka ƙasa ba ma da ƙafafuwan nasa, yayin da lallausan hannunsa mai kama da lambun farar auduga yake riƙe da wayoyinsa guda biyu, ɗaya ƙirar Samsung, ɗayar ƙirar iPhone X. Yana da kuɗin da zai riƙe wayar billions of naira, saboda shi ɗin ba ƙaramin mai rufin asiri ba ne. Ubangiji ya masa arziki sosai fiye da tunanin mai karatu. Arzikin irin wanda ya gaje sa a gun mahaifinsa, sarki jikan sarki. Kwata-kwata shi ba mutum bane da duniya ke gabansa. Hasali ma duniyar ba ta masa daɗi. A kullum in zaka kalli fuskarsa zaka san kawai rayuwa yake a duniya, amma sam baya jin daɗinta. Da ka kalle sa dole zaka san yana cikin jarabawar rayuwa. Sanye yake da wani irin ɗanyen boil light ash color. Irin light ɗin nan sosai. Boil ɗin mai sheƙi da santsi. Ɗinkin riga da wando. An yi masa ɗinkin ne irin na dattako, wato dai ɗinkin manyan mutane, yayin da aka kewaye wuyan rigar jikin nasa da wani irin aiki baƙi mara hayaniya irin na manyan mutane. A yadda na ga boil ɗin na san na sheƙi ya tabbatar min da dole ma zai yi tsananin tsada. Kansa sanye da black ɗin hutu wadda ta sha zanen aiki irin na zamani. Aikin hannu ce hular, amma fa irin wadda Turawa suka yi aikin, dan ni ban taɓa ganin hula mai kyau irin ta kansa ba. Ba fa irin ta Tinubu nake maku magana ba, hula ce ta tsantsar hula wadda ake kira da hula. Lallausar fararen ƙafafuwansa sanye da black shoe mai kyau, da gani shoe ɗin ba mai nauyi ba ne sam, shi baya son abubuwa masu nauyi, shi yasa yana tsananin son boil yard. Ba kasafai ya fiye yin mu'amala da shadda ba saboda tana masa nauyi. Fans, kun san boil bai da nauyi, haka da yake baya da wani nauyi, kun dai sani. Sam bai son harkar hayaniya saboda shi mutum ne da baya son abin da zai takura, saboda yana da tsananin jin zafi. A bedroom ɗinsa kusan AC uku gare sa manya-manya, baya iya yin bacci in AC bai ratsa shi ba. Duk inda yake shiga akwai AC a gidansa, hatta da corridor ɗinsa akwai AC, kitchen AC, toilet AC. Matansa sam basa iya jimawa in suka shigo part ɗinsa saboda tsananin sanyi, kai ka ce a cikin fridge kake ko a cikin ruwan teku. Sai shi ɗin da ya saba zama yake iya zama, kuma ba wani jiki bane da shi, ba shi da ƙiba kuma shi ba siriri bane. Irin mazajen nan ne masu cikar zati da cika ido, amma sam ba shi da ƙiba, sai dai yana da ƙirar ƙarfafa. Launin fatarsa irin launin ruwan fari ne, ga farar fata ga hoto. AC to AC, inna lillahi wa inna ilaihi. Wayyo kyau! Jikin nan luwai-luwai kamar a taɓa jini ya fito. Ta ko'ina a jikinsa lulluf yake da gashi, musamman hannayensa da ƙafafuwansa. Yana da gashi zara-zara tamkar a kama a kitsa. Yana da tsananin kyau, kyan da harshe na ba zai iya misalta ba. Dogo ne shi samɓal ba gargada, yana da dara-daran idanuwa luhu-luhu, yayin da idanuwan nasa suka kasance a kullum sanye cikin farin glass, medical glass. Sometimes bai cika gani ƙwarai ba in ba glass idonsa, musamman inda daddare. Yana da dogon hanci yayin da yake da madaidaicin baki. Yana da ƙasumba madaidaiciya, ba ƙaramin kyau ƙasumbar ta ƙara masa ba. Ainun ya ɗan manyanta, amma hakan bai girgiza tsananin zallar madaran kyansa ba. Kyau ne ya haɗu da hutu da kuɗi. Aƙalla zai kai shekara 50, amma in ba an gaya maka ba, baka isa ka gano hakan ba. Shekarun nasa sun ɓuya a cikin kyansa da hutu da ke tattare da shi. Kai in ka gansa ka rantse da Allah cikakken Balarabe ne, saboda kyan nasa ya wuce shahara. Kyan nasa ya yi ratsa-ratsa da imanina. Ban taɓa ganin tsarin halitta irin nasa ba. Lafiyayyen namiji a zahiri ga cikar zati, kai da gani dole za ka san insa zai yi girman jarumta. A hankali ya gama saukowa daga upstairs ɗin, yayin da cikin sassarfa yake tafiya, amma in ka kalle sa zaka sha a hankali yake tafiya. Yana da tsananin sauri, wato yana da zafin nama. Ba kasafai ake iya bin sa a jere ba in suna tafiya da mutane, saboda yana da sauri. Abinka da dogon namiji, sai zuba ƙamshi yake yi na perfumes ɗinsa masu tsananin tsada. Yana.
Yana son ƙamshi, yana kashe kuɗi ƙwarai akan turare sai ka ce mace. In taƙaice muku, ya fi wata macen ma sam ƙamshi. Shi fa sam baya mu'amala da datti ko ƙazanta, yana da tsananin tsafta ta fitar hankali. A hankali yake ya sauke idanuwansa ƙasa, ya kalli danƙareren watch ɗin da ke manne a tsintsiyar lallausan tobos ɗin hannunsa wanda ke cike da suma. Daidai watch ɗin hannun nasa ya buga ƙarfe 10:20 na safe. A daidai lokacin kuma wayarsa ƙirar Samsung ta ɗau ruri a buƙatar agaji. Ya duba ya ga lambar direba ɗinsa ne kuma babban amininsa tun tala-tala, Malam Abdullahi Wanzam. Ɗagawa ya yi ya kara a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Daga cikin wayar aka fara magana. "Ranka ya daɗe Jarud, har yanzu baka fito ba? Gashi giwar sarki na ta kira na." Mahaifiyar Jarud kenan, ita ake kira da giwar sarki. Ɗan guntun numfashi ya ja haɗe da langwaɓar da kai, ya ɗan yi jim for some second kana ya ce, "Gani nan fitowa insha Allahu." Malam Abdullahi direba wato Wanzam ya ce cikin girmamawa, "Allah fito da kai lafiya ranka ya daɗe, fari mai farar aniya, dogo tsayuwarka ta fi tsayuwar gajeru dubu. Allah ya ja ranka ɗan sarki jikan sarki, yarima mai jiran gado. Ture ka sai Allah ya yi, kai kainuwa ne ba a shuka ka ba sai dai a ga fitowarka." Wani guntun murmushi ya yi mai ɗauke da sirrin sauti yayin da kirarin Wanzam ya bashi nishaɗi. Ya jinjina kai yana kana ya amsa da amin. Daga bisani ya katse wayar. Direct ya nufa ƙofar da za ta kai sa part ɗin Hajiya Zulai, wato uwar gidansa kenan ta auren saurayi da budurwa. Yana tafe yana bin ko'ina da kallo a gidan. Gidan ya tsaru iya tsaruwa, abubuwa babu abin da babu a ciki na more rayuwa. Komai na duniya Ubangiji ya basa, sai dai yana ji a ransa ina ma za a ƙwace komai ma na more rayuwa a bashi abu ɗaya rak da ya rasa a rayuwarsa, wato martabarsa da ƙimarsa ɗa namiji. Lokuta da dama shi da kansa yana jin ya tsani kansa, amma ya zai yi da jarabawar Ubangiji? Tsayawa ya yi cak daidai tsakiyar babban falon Hajiya Zulaihat. Ya juya ya kalli ko'ina, komai ya ji, kama daga kan kujerun falon zuwa da komi army green ne and nude color. Ta ko'ina adon sarauta ne a falon nata. Komi ya tsaru, an narka dukiya tamkan a falon nata. Kallo ko'ina yake, amma sam hankalinsa bai kan abin da yake kallo. Kyakkyawar zuciyarsa far tunani tunani. Nan take ya ji wani sirrin hawaye ya wanke masa kunci. Cikin hanzari ya zare gilas ɗin idonsa ya goge hawayen da hannunsa haɗe da saita kansa. Ya ja numfashi mai tattare da rashin jin daɗi a can ƙasan zuciyarsa. Ganin bai ganta a falo ba ya nufi bedroom ɗinta. Daman ya san mawuyaci ne ya ganta a falo a wannan lokacin, ya san war haka time ɗin bacci ta ne. A hankali ya tura handle ɗin ƙofar bedroom ɗin nata, ya ji sa a buɗe. Don haka ya sa kai bakinsa ɗauke da sallama. Yana shiga ɗakin bai yi wata wata ba ya ƙara ƙarfin sanyin AC ɗin ɗakin saboda ya masa kaɗan. Tana jin sa ta yi kamar bata san ma ya shigo ba. Da ya yi sallama ma ciki ciki Hajiya Zulaihat ta da ke kwance kan danƙareren gadonta ta amsa. Komi na ɗakin army green ne and nude color. Green ne favorite color ɗin Jarud. Don haka komi na gidan akwai green. Kasancewar ɗakin akwai haske kaɗan, hakan ya ba wa Jarud damar ganin ta kwance. "Mace har mace," ya faɗi a ransa da bakin ba da binta da manyan idanuwansa masu kashe ruhi da zukatan masu imani. Ta ɗago da ƙyar ta masa kallo ɗaya ta ɗauke kai. A zuciyarta ta ce, "A zahiri kamar namiji, nan ko duk a banza ba amfani. Bura kamar lagwani a cikin kerosene." A hankali Jarud cikin takunsa mai fitar da sirrin kyau ya ƙaraso gefen gadon da take kwance, ya zauna ɗan nesa da ita. Shi sam baya zama kusa da mace saboda ko ya zauna kusa da ita bai jin komai. Sam sam shi fa wallahi baya jin sha'awar duk wata mace, duk kuwa kyanta da zatinta shi baya ganin sam. Tunda uwarsa ta kawo sa duniya bai taɓa riƙe hannun ɗiya mace ba in ba hannun mahaifiyarsa ba. Tsur Ya ƙara tsurawa Hajiya Zulaiha ɗin idanuwa narkakkun kamar na masu jin bacci. Kallonta yake yi, amma a ƙasan zuciyarsa ya san yana tausayin Hajiya Zulaiha kuma yana son ta. Ita ɗin ta zama jurau a fagen rayuwarsa. Sam Hajiya Zulaiha ta ƙi yadda ko ido ta haɗa da shi, ita fa gaba ɗaya in ta kalle shi haushi yake bata. Gashi dai Ubangiji bai rage sa da komai ba a zahiri. Yana da cikar zatin da ba kowane namiji ke da irinsa ba. Yana da tsananin kyau, kyau da babu mai irinsa a kaf Najeriya nan. "Na sha bacci kike yi ai," ya faɗi cikin zazzaƙan muryarsa. Har yanzu sai binta yake yi da kallo ta ko'ina, ba inda Ubangiji ya rage ta. Tana da manyan ɗuwawuka, ga manyan nonuwa tunjim tunjim, lintsin lintsin, ga ta black beauty. Skin ɗin nan nata na hoto sai sheƙi yake yi kamar tarwatsa a fresh water. Duk da aƙalla ta kai 40 years, amma akwai ɗanyen jini a jikinta, kasancewar bata taɓa haihuwa ba, har yau bata taɓa sanin ɗa namiji ba. She is still virgin. Durin nan rufe yake ruf. Sanye take da wasu ɗanyen riga da wando pajamas masu laushi da santsi na bacci. Kaf halittar jikinta a bayyane take. Ɗuwaiwukan nan nata kamar su yi magana don girma. Tana da shape over, tana cikin list ɗin matan da ake musu laƙabi da masu gantsarwa. Tana da manyan nonuwa har ma sun so su fi ɗuwaiwunta girma. Babu ɗan kwali ko hula a kanta. Hakan ya bani damar ganin sumar kanta. Tana da suma madaidaiciya, sai dai sam ba za a ce da ita mai suma ba. Daidai na kitsawa take da shi. Tana da diri iya diri, amma gaskiya ba ta da kyau sosai a fuskarta. Dan ma akwai kyan hutu da ya gauraye da zallar kuɗi. An ci an sha an tada kai da mai kyau. Cikin halin ko in kula irin cikakkun ciki cikin na Hajiya Zulaiha ta amsa da dasasshiyar muryarta, ido na biyu, "Ko baccin dare ai ba wani daɗi yake min ba, balle in tayinsa har in kai wannan lokacin." Ta ƙarashe a hasale, kai ka ce rufe sa da duka za ta yi, ko kallon inda yake ba ta yi ba. Tana yin maganar ta gyara kwanciyarta, ta rufe fuskar ta gefe, ta ba shi ƙeya. Nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke yana juya kalaman Hajiya Zulaiha a zuciyarsa. Ya san inda ta dosa, sam baya neman ƙarin bayani. Ya kau da magana da cewa, "Jiya da yau ranar girkin ki ne, me yasa baki so zo ɗaki na ba? Ko baki da lafiya ne?" Wannan karan a hasale ta juyo ta watsa masa wani banzan kallo inside, tana ji kamar ta tashi ta rufe sa da mahaukacin dukan da sai ta kai sa ƙasa saboda azabar haushin da yake bata ya isa ya wuce tunani. "Ban gane ba Jarut, kamar ya? Lafiya lau. Kai ne dai marar lafiya. In na zo ɗakin naka me zan tsinana maka? Ko akwai jazzama kai wahala? Ko kawai na ja ma kaina jazaza ma kaina wahala da ɗaura wa kai ɗawainiya? Sai ka ce kana tsinana min wani abu. Burar taka ba aiki take yi, burar taka aiki take. To me zan maka? Sha'awata ba sauke min ita kake ba. Dan Allah malam ka ƙyale ni." Ta ja tsuki ta ƙarashe da guntun tsaki haɗe da sake juyawa saboda masifar da ke cinta. A rai ma ta rasa wani irin bala'i za ta masa ta huce. Sam Jarud bai ji haushinta ba, inda sabo ya saba. Ita Hajiya Zulai sam ba ta iya danna komi a ranta, kwata-kwata ba ta da haƙuri. Haka yake fama da ita a wannan shekarun, kusan shekara 20 yau da aurensu. Ko ya ce tana da haƙuri, yanzu ne dai haƙurin nata yake neman ya ƙare, ko ya ce ma ya ƙare. Domin kuwa yana da tabbacin a kaf matan duniya ba za a taɓa samun mai haƙurinta da juriyanta ba, musamman yadda yake ganin matan nan na yanzu a hannu hannu suke, ji suke kamar su wanken durin nasu su ba da a ci kyauta. Ba shi da haƙurin jure raini, amma duk yana shanye na Hajiya Zulaiha saboda bai da abin da zai iya yi mata a duniya. Miƙewa ya tsaye, jiki ba laka, zuciya ba daɗi, idanuwansa sun yi nare, ji yake kamar ya ɗora hannu a kai ya fasa ihu. Insa azabar tuƙuƙi zuciyarsa ke masa. Wallahi abin da yake damunsa ba zai misaltu ba. Allah ya kyauta kawai ya ce, kana ya sake cewa, "Please kin samu damar shirya min break?" A hasale ta tashi zaune a tsakiyar gado tana faɗin, "Break ɗin me? Taɓɗi jam. Lallai ma. To wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya wahala ba, na gaya maka Jarud. Na gaji. Na bayan ma da na yi, Allah ya ba da lada. Wallahi ni ba 'yar aiki ba ce.
In dai ba za ka iya cin abincin masu aiki ba, ka bar shi. Gaskiya wannan rashin tausayin naka har ina? Look. Ta ƙara shi tana gyara zamanta sosai a tsakiyar gadon. Azabar masifa na cinta. Idanuwan nan nata sun kuma ƙanƙancewa, ga jarabar sha'awa, ga masifa cike da idanuwan. Magana take yi amma durinta ta ƙasa ruwa kawai yake yi na zallar sha'awa. Jarud ya ƙara zuba mata ido yana mamakin yadda ita komi na faɗa ne a gunta. Ko maganar arziki ya mata sai ta hasala ta hayyuƙo masa. Idonta ido ta zuba masa masu cike da zallar masifar sha'awa da bala'i kamar tana jiransa dama. Ta nuna sa da yatsa sai faman jijjiga take yi yayin da ringima ringima nonuwan take up and down. Daman ba bra a jikinta. Da a ce lafiyayyen namiji ne ke tsaye a gabanta, da dole sai ya so ya kai masu matsa saboda sun cika tab suna neman mai latsa su. Sun ƙasaita, nonuwanta lugwita luguda kawai suke buƙata. Ga nipple ɗinta sun kuma miƙewa saboda sha'awar da take ciki. Ita fa kullum cikin sha'awa take. A ɓangaren Jarud ko kallo ba su ishe shi ba saboda ko ya kalla baya jin komai. Shi fa tun da yake a duniyar nan kaf ɗinsa burarsa bata taɓa tashi ba wai da ya ga mace. Kullum tana a kwance luf a cikin wando. Ji yake yi kamar ma ba bura a jikinsa, sai ya je wanka yake tunawa ne. Hajiya Zulai ta ci gaba da cewa, tana magana tana lumshe idanuwanta saboda jaraba buƙatar buran namiji a gindinta. Bari ka ji Jarud, ni fa wallahi wallahi ba zan wahalar banza da wofi ba. Ko sallah ai dan lada ake yin ta. Ni fa billahi lazi bari ka ji Jarud. Daga yau na sawwaƙe girkin kan ba zan ƙara yi ba, a bar ma Hajiya Aisha. Ita ta ga za ta iya, ni na gaji. Girkin banza, girkin da ba abin arziki sai tsiya da tsiyacewar asara, sai wahalar banza wahalar wofi. Ba a sama ma mutum inda ke masa ƙaiƙayi. Ni fa bari ka ji Jarud, wallahi haushinka nake ji. Ko son ganinka ba na yi, please and please ka bar ni in ji da abin da ke damuna. Lumshe ido Jarud ya yi saboda ya matuƙar jin zafin wannan kalaman nata wai ba ta son ganinsa. Shi dan dai yana da juriya ne, amma wallahi damuwar da ke damunsa ta fi ta tata. Sam baya jin daɗin yadda gashi ga mace amma bai iya mata komai. Sai ya duba ya hangama ya ga mata har biyu ya ajiye amma bai iya musu komai. Tun kafin ya buɗe idonsa ta ci gaba da cewa, dama ba wai ta tsaya ba ne, kawai ta lumfasa ne. Kai a rayuwarka baka san komai ba sai a aikin banza, sai bacci kamar kasa. A je ma a gabanka baya aiki kwata-kwata, a mace kake. Ai ko shafe-shafe da wasanni da gaban mace ta kawo kayi ko, amma sam baka iya ba. Baka san yadda zaka sha ma mace gabanta ba. Sai wahalar banza wahalar wofi, aurenka auren wahala, auren masifa, auren bala'i, auren jaza'i, auren mummunar ƙaddara. Shekara 20 ina cikin wannan jarabawar, aikin banza aikin wofi, zaman gidanka zaman asara, zaman baƙin ciki, zaman da in yau na faɗi na mutu baƙin cikin gidanka ne ya kashe ni. Aikin banza aikin wofi. To wallahi na gaji da zaman auren nan, sai ka ce ina auren 'yar uwata mace. Aikin banza aikin wofi, girkin banza da wofi. Ba zan girkin ba, wanda ya na yi a baya ma Allah ya ba da lada. Ta ƙarashe da jan tsoki, ta ƙarashe tana kuma jan tsoki. Ta miƙe, sai yanzu na ga tana da ƴar ƙiba sannan gajera ce, sai dai fa akwai kaya cap a jikinta na more rayuwar ɗa namiji. Tana miƙewa direct ta nufi toilet cikin hanzari saboda ta gaji da ganinsa. Sannan wani ululun baƙin ciki ya tokare ta, ta san in ba ta yi kuka ba ba za ta ji sanyi a ranta ba. Dama ita mace ce mai saurin kuka. Wallahi da ba don umarnin iyaye ta da tuni ta rabu da wannan auren baƙin cikin na Jarud. Wasu lokuta ji take yi kamar ma ta gudu ta bar gidan, ta je wani guri inda ba za a san inda take ba, ta auri namiji mai lafiyar bora ya shiga lafta mata ko ta huce takaicin 20 years da ta yi gindinta kumshe a pant. Kullum cikin sa pad take, ita ba mai period ba saboda akwai azabar feeling da ke damunta. Tana shiga toilet ɗin ta sa masa key, kawai ta yi zaman dirshan a ƙasan tile ɗin ta fashe da wani irin kuka. Ita kaɗai ta san me take ji.
Ba ƙaramin cutuwa take ba da auren Jarud. Ga ta irin matan nan ne haraje masu tsananin buƙatuwa. Kullum sai ta yi mafarki ta rabu da Jarud da ta auri wani namiji mai lafiya. Bayan shiga ta toilet ɗin, Jarud da ke tsaye ya yi shiru yana kallon gefe guda a ɗaki. Almost 5 years yana cikin wannan halin da ita. Da fari ba haka take ba. Yanzu ne ta fara gajiya. Kusan 15 years lafiya suka yi shi da ita. Tana ganin girmansa. Yanzu ko girman nasa ma ba ta gani saboda bai cinta. Inda sabo ya ci a ce ya saba da halin Hajiya Zulaihat, amma sam ya kasa sabawa. Wasu abubuwa na zuwa masa sabbi, wasu irin hawaye masu azaba tafasa suka wanke masa fuska. A rana yana yin kuka fin a ƙirga, musamman in Hajiya Zulaihat ta ce da girki. Ita mace ce wacce bata da juriya, bata da control magana, sam bata iya danna abin da ke ranta. A wasu lokutan Jarud baya ganin laifinta. Ai ta yi haƙuri, haƙurin ma mai tsanani, amma dai ya san bai kamata ta dinga gaya masa irin waɗannan kalaman ba ko don darajar girmansa. A banza ya bata 10 years. Da a ce ta san irin ƙaunar da kalaman ƙunar da kalamanta ke mata shi da bai bata faɗi ba. Shi ma fa abin yana damun ransa. Ya san insha Allahu zai samu sassauci komin daren daɗewa saboda Ubangiji maji roƙon bawansa ne. Ya fi 5 minutes tsaye kamar mutum mutumi yana ƙwalla yana kana ya ciro wani kyakkyawan farin ƙyalle daga aljihunsa, sai ƙamshi yake zubawa, ya goge hawayensa. Jiki ba laka ya juya zai bar ɗakin. Hajiya Zulai ta fito daga toilet ɗin bayan ta ci kukanta ta ƙoshi, ta wanke fuskarta. A zatonta zuwa yanzu ya fice a ɗakin, shi yasa ta fito. Daidai yana shirin fita ta bi bayansa da kallo, ta saki wani tsoki ciki ciki. Bata san me yasa ba, in dai tana ganin sa sai ta yi ta jin baƙin ciki da ke ta sa ta dole ta yi ta tsoki. Ita fa wallahi ba za a taɓa abun bugu za ta iya masa bugun tsiya. Daidai ya kai hannun handle ɗin ƙofar ɗaki ya ji fitowarta. A hankali ya juyo ya zuba mata idanuwa. A kallo ɗaya ya fahimci kuka ta yi da ta shiga toilet ɗin. Bai san me yasa ba, yana tsananin jin tausayinta saboda ta yi haƙuri, haƙuri mai tsanani da shi ba duk mace za ta iya jure ba, amma ita ta jure saboda umarnin iyaye, shi yasa bai taɓa jin haushinta ba. A da ba ta yi masa wannan kalaman, a yanzu kuma sai gashi tana masa. Wannan auren nasa da ita rabuwarsa zai yi wahala. Idon Zulaiha tana da na Jarud suka sarƙe cikin na juna. Zulaiha ta yi hanzarin ɗauke idonta a kansa saboda ba ta jurar kallonsa eyes to eyes duk rashin kunyarta, saboda idanuwansa na da tsananin kwarjini. A ƙarasa drawer ɗin bedside ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa. "Zan fita," cewar Jarud da ya yi maganar a gajerance, murya babu karsashi. "Ina ruwana da fitarka? Ko ina da case da fitarka ne ni Zulaiha? Me fitar taka za ta tsinana min? Abu ɗaya na sani, na gaji da ganinka a ɗakina, na ƙosa ka fice min a ɗaki malam. Mara amfani kawai," ta faɗi cikin tsiwa tana wani yatsuna baki. Ba tare da Jarud ya ce komai ba, amma kalmar ta ta ƙarshe ta buge sa inda sabo ya saba. Ya juya zai bar ɗaki a karo na biyu. Ubangiji ne kawai ya san me yake ji a zuciyarsa. Sam shi daman magana bata wani dame sa ba. Yana da miskilanci mai tsanani irin na 'ya'yan gidan sarauta. Sannan shi mutum ne mai tsananin haƙuri da danna abu a rai. Dama ka daina wahal da kanka a banza, don na san ba ko ina za ka je ba sai gun neman magani. Ka yi haƙuri kawai ka daina wahal banza saboda alamu ya nuna a ba haka za ka mutu. Jarud da ke niyyar fita ya tsinkayo muryar Hajiya Zulaihat na faɗin wannan kalaman ba tare da ya juyo ba ya fice a ɗakin. Wani ɗumi ya kuma lulluɓe sa na zallar baƙin ciki. Gaba da ba dan yana da ƙarfin imani ba, ya tabbatar da tuni ya mutu da baƙin cikin duniya. Jarud ya nufi ɗayar ƙofar da za ta kai sa part ɗin Hajiya Aisha, jiki da zuciya ba laka. Tunda ya sako kansa babban falon Hajiya Aisha ya ji wani ƙamshi mai sanyin zuciya ya cika masa hanci, sai ya ji kwatan baƙin cikin da ya kwaso a part ɗin Hajiya Zulai ya ragu a ransa. Dama ita Hajiya Aisha 'yar ƙamshi ce, ba.
A raba ta da turare a kowane lokaci, domin ita ɗin cikakkiyar 'yar Maiduguri ce kuma cikakkiyar 'yar duniya ce. Sak komi da ke falon ɗin Hajiya Aisha haka yake a part ɗin Hajiya Zulai, hatta da labulayya ma iri ɗaya ne na part ɗin Hajiya Zulaihat ne. Komi nasu iri ɗaya haka Alhaji Jarud ya zuba musu ko zai canza musu haka yake musu, a tare yake musu komai, hatta da motocinsu na hawa iri ɗaya ne sak, ko ina tsaf tsaf, amma babu fulawa masu ƙayata wuri. Jarud ya faɗi a ransa sai ƙara bin ko ina yake da ido kamar ya warke kanta. A zahiri ni sai na ga ko ina akwai flowers, amma dai ban san wani irin fulawa yake nufi ba bayan waɗanda na gani. Ina son yara, da zan same su sun fi mun kaf dukiyar nan da nake da shi. Jarud sake faɗi a ransa, sai kuma zuciyarsa ta ce kai da baka da abun da za a samu yaran ta sanadinsa, kama daina sa rai da samun yara. Ka ɗauki ƙaddara, haka Ubangiji ya tsara maka rayuwarka tun fil azal. Zuciyarsa ke basa wannan amsa. Hajiya Aisha ce ta fito daga bedroom ɗinta, hannunta riƙe da wayarta, ita ta katse masa shawarar da zuciyarsa ke basa. Ta shigowarsa ta ji, domin akwai abin da ke ƙara kara yana sanar da su duk wanda ya shigo part ɗin. Sannan ita Hajiya Aisha ta sa wani abu da inda in dai Jarud ya shigo zai yi ƙara, ƙara ta musamman. Hajiya Aisha na da ɗan tsayi kaɗan, ta fi Hajiya Zulai tsawo, sannan ba ta da ƙiba kamar Hajiya Zulai. Ita Hajiya Aisha ƙibarta a ƙasa take, tana da mulamulan ɗuwawuka cikakku masu ban sha'awa ga duk ɗa namiji. Ba ta da wani kyau a fuska ita ma, har ma Hajiya Zulai ta ɗan fita kyau a fuska. Hancin nan nata ɗan dus kamar an dasa shi. Gashi tana da wawukeken baki. Ita ma Hajiya Zulai tana da babban baki, amma sai dai na Hajiya Aisha ya fi nata girma. Kwata-kwata ita Hajiya Aishar ma ko matsakaicin kyan a fuska ba ta da shi. Zan iya cewa dai ita mummuna ce ta ƙarshe. Qualities ɗin da ta ɗaya, tana da mazaunai manya-manya, shi ma dan tana shan magani ne suka yi wannan uwar girman. Daman dai akwai su, amma fa ta ƙara da na shago. Baƙa ce wuluk, amma sai dai tana bleaching na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da ma akwai hutu da an samu matsala. Ga ƙirjin nan nata a shafe, sai ɗan kan nono tsut ake gani ta cikin riga. Kwata-kwata ba ta da nono, kasancewar sanye take da doguwar riga ta bacci red wadda ta kwanta a jikinta ya bani damar ƙare mata kallo. Kanta babu ɗan kwali, amma sai dai tana da suma ba laifi. Ta ɗan fi Hajiya Zulai suma da kaɗan. A da tana ƙarin gashi, sai da Alhaji Jarud ya hana ta, ya taka mata burki, shine ta daina. Ta tsayawa gashinta bleaching ma dan bai san tana yi ba ne, da tuni ya taka mata burki. A haka ya ganta fara ya aura, bai yi tsammanin bleaching take ba, ko don ma shi baya wani kallon ta sosai. Hajiya Aisha na yi two eyes da Jarud ta washe wangegen bakin mouth ɗinta. Labbanta na ta baƙi suduk irin dai yadda labban 'yan Maiduguri yake, amma ita nata baƙin sai na ga yayi yawa. Aƙalla Hajiya Aisha ba za ta wuce 33 ba, amma ido sai ka sha ko ta girmi Hajiya Zulai, saboda gabaki ɗaya zubin tsoffi gare ta. Ga bleaching ya cinye mata fata sosai. Tunda ta fito daga ɗakin ta take ta bin Jarud da ido tana sakar mishi murmushi irin na shu'uman mata makirai. Shi ma Jarud binta ya da ido ya faɗa, yayin da fara'ar ta ta sa ya ji sanyi a ransa. Gashi da ta fito ya ji wani abin uban ƙamshi ya doso shi. Shi ko a duniya ya san ƙamshi, ita kuma Hajiya Aisha ba ta taɓa rabo da ƙamshi. Akasin Hajiya Zulaiha da ba ta da tunani sai na a ci ta, don haka ko ƙamshin ma ba ta damu da shi ba. Barka da safiya, ranka ya jima Alhajin Allah, cewar Hajiya Aisha da ta yi magana cikin iya magana. Sam muryarta ba ta da daɗi, hasali ma tana da babban murya, amma ta iya sarrafa harshenta. Shi yasa a wasu lokutan take zama tauraruwa a gaban Jarud. Sam baya iya hana ta abin da take so a gare sa. Barka dai Hajiya Aisha, ya kike? Ba dai wata matsalar ko? Cikin kissa Hajiya Aisha ta ce eh, babu ranka ya daɗe, ta ko ina a wadace muke.
A gidanka, sai dai fatan Allah Ubangiji ya ƙara arziki duniya da lahira. Ba abin da za mu ce da kai sai ɗumbin addu'a. Allah dai ya ƙara maka lafiya. Jarud ya amsa da amin cikin jin daɗi. Mu ƙarasa ka zauna, ranka ya daɗe. Mu ƙarasa dining don ganin ka kana jin yunwa. Hajiya Aisha ta faɗi cikin ladabi kamar za ta kwanta masa a ƙasa saboda kisa da kisisi na da iya tafiyar da namiji. Wallahi zan fita ne, ina sauri. Daman na ce bari in shigo ne in ga lafiyar ku. Cewar Jarud da ya ƙarashe maganar yana duba watch ɗin hannunsa. Ya ga time ya tafi sosai. Duk muna lafiya, ranka shi daɗe. Ɗawisun Hajiya Aisha, amma sai na kamar ba ka yi breakfast ba. Ko ka yi dai ido ne ido na ne bai gane min daidai ba. Ta ƙarashe da tambayarsa cikin kulawa. No, amma ba damuwa, kawai zan wuce, in na tafi zan yi breakfast a waje. Cewa Hajiya Aisha ta yi ta ce, haba dai, kana da mu kuma ka yi breakfast a waje, me amfanin mu? Gaskiya ka tsaya ka yi breakfast, ko ba yawa ka sa wani abin a cikinka, saboda na san in ka fita bai zama lalle ka tsaya ka kula min da kanka ba. Ni kuma ban son ka azabtar min da kanka da yunwa. Dan nan dai ta dinga karairaye sa da zancen kulawa har ta samu ya amince suka isa dining. Ta shirya ma kanta abin da za ta yi breakfast da shi, sannan ta san daman wasu lokutan a gunta yake breakfast. Tana sane da irin riƙon da sakainar kashin da Hajiya Zulaiha ke ma Jaru. Ita kam sam ba za ta iya masa haka ba. Ko ba komai tana son shi, kuma ga Daula tana ciki. Ta ci hantsin ta wanke ɗari ta saka. Ta ci 50 ta wanke 100 ta saka. Sai da ta cika masa ciki tab da abinci. Daman ta san yana son ɗumamen tuwo. Shine abinci da ya fi so ya ci da safe. Ita ma kuma tana so saboda shi ya ci ɗumamen tuwon da farfesun kazar Hausa. Sam baya cin kazar Turawa. Kazar Hausawa kawai yake ci tun yana ƙarami har zuwa yanzu. Sai naman ɗawisu yana so sosai. Sai ƙarfe 11:10 ya bar part ɗin Hajiya Aisha saboda sai jansa da hira take. Irin hirar nan ta nishaɗi har ya cika tumbinsa tab. Sannan ta kula baya mood. Don haka shi yasa ta dinga jansa da hira har ta samu ya ɗan saki ransa. Ta sako hijabi ta rako sa har compound ɗin gida. Hannunta riƙe da wayoyinsa. Tana masa hira yana murmushi, amma fa a zuciyarsa cunkus take, ba wani armashi. Ba ƙaramin girma gidan gare sa ba. Kusan gate uku ne a gidan. Ta ko'ina gidan ya tsaru, gashi ƙatoto, sai shuke-shuke ta ko'ina, ga wasu part-part wanda shi kansa mai gidan bai taɓa shigarsa ba. Ai ma'aika maza sai garzayowa suke suna zubewa suna gaida sa. Aƙalla ma'aikatan da ke gidan za su fi mutum 100 saboda shi dai namiji ne mai masa gyaran part ɗinsa, saboda Hajiya Zulaiba ta gyara masa. Sai Hajiya Aisha ke gyara masa tasa, masa turaruka, shi ma sai ranar gyangyana. In ko ba ita ke girki ba, ba ta zuwa part ɗinsa. Sai ta yi luf a ɗakinta ta yi ta wayace-wayacenta, daga ita sai Ubangiji suka san da wa take wannan wayar. Gashi kullum wayarta na hannunta, ko ajiye waya ba ta yi sai da babban dalili. 24 hours take yi a ɗakin tana waya, wayar da sai ta kulle a bedroom ɗinta take yin ta. So masu sauraro na, zan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba.